Kai tsaye daga wato Abuja, daga cibiyar tattara sakamakon zaɓen shugaban ƙasa, a inda haka yanzu mai girma wato ciyaman na hukumar INEC ta ƙasa mai zaman kanta ya karɓi sakamakon jihohi 28 a cikin 36 da ake da su a yanzu, inda ya rage saura jihohi 8 a karkare wato tattara sakamakon shugaban ƙasa wanda aka gudanar ranar Asabar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2023. A yanzu haka Atiku da Tinubu wato suna da kadduro, inda kowannensu ya kawo jihohi goma goma, Obi ya kawo jiha bakwai, Kwankwaso inda ya kawo jiha ɗaya. Bayan karɓar waɗannan sakamakon zaɓe na shugaban ƙasa daga waɗannan jihohi, sai kuma shugaban hukumar INEC ta ƙasa ya tafi hutun wato awanni 2. Bayan awanni 2 kuma za a ci gaba daga inda aka tsaya. Ga kamar jerin saƙonnin ko kuma jerin sakamakon da muke da su na kowane jihohi da kuma wanda ya cinye su. A jihar Zamfara, APC ce ta ci wato jihar Zamfara, inda take da ƙuri'u 298,396. Sai jihar Kano, inda NNPP ce ta cinye, take da ƙuri'u 997,279. Sai jihar Kebbi, inda PDP ce ta ci, take da ƙuri'u 285,175. Sai jihar Kaduna, inda PDP ce ta ci wannan jiha, take da ƙuri'u 554,360. Sai jihar Bayelsa, inda PDP ce ta cinye wannan jihar, inda take da ƙuri'u 68,818. Sai jihar Plateau, inda Labour Party ce ta ci wannan jihar, inda take da ƙuri'u 466,272. Sai jihar Bauchi, inda PDP ce ta lashe wannan jihar, inda take da ƙuri'u 426,607. Sai jihar Kogi, inda APC ce ta ci wannan jihar, inda take da ƙuri'u 240,071, wato da saba'in da afwan, a Kogi APC ce ta ci, inda take da ƙuri'u 240,751. Sai jihar Abia, inda Labour Party ce ta ci wannan jihar, inda take da ƙuri'u 327,095. Sai jihar Edo, inda Labour Party ce ta ci wannan jihar, inda take da ƙuri'u 331,163. Sai jihar Akwa Ibom, inda PDP ce ta ci wannan jihar, inda take da ƙuri'u 214,000 da kuma 12. Sai kuma jihar wato birnin tarayya Abuja, inda Labour Party ce ta ci wannan wato jihar, wato babban birnin tarayya na Abuja, take da ƙuri'u 281,717. Sai jihar Benue, inda APC ce ta ci wannan jihar, inda take da ƙuri'u 310,468. Sai jihar Niger, inda APC ce ta ci wannan jihar, take da ƙuri'u 375,183. Sai jihar Nasarawa, inda LP wato Labour Party ce ta ci wannan jihar, take da ƙuri'u 191,361. Sai jihar Katsina, inda wato PDP ce ta ci wannan jihar, inda take da ƙuri'u 489,045. Sai jihar Adamawa, inda PDP ce ta ci wannan jihar, take da ƙuri'u 417,611. Sai jihar Jigawa, inda APC ce ta ci wannan jihar, take da ƙuri'u 421,390. Sai jihar Gombe, inda PDP ce ta ci wannan jihar, take da ƙuri'u 319,123. Sai jihar Lagos, inda Labour Party ce ta ci wannan jihar, take da ƙuri'u 582,354. Sai jihar Enugu, inda Labour Party ce ta ci wannan jihar, inda take da ƙuri'u 428,640. Sai jihar Yobe, inda PDP ce ta ci wannan jihar, take da ƙuri'u 198,567. Sai jihar Oyo, inda APC ce ta ci wannan jihar, take da ƙuri'u 449,884. Sai jihar Ogun, inda APC ce ta ci wannan jihar, take da ƙuri'u 341,500.
54. Sai jihar Ondo, inda APC ce ta ci wannan jihar, take da ƙuri'u 369,924. Sai jihar Osun, inda PDP ce ta ci wannan jihar, take da ƙuri'u 354,366. Sai jihar Kwara, inda APC ce ta ci wannan jihar, take da ƙuri'u 263,572. Sai Ekiti, inda APC ce ta ci wannan jihar, take da ƙuri'u 201,494. Ku biyo mu a ragowar wato jihohin da suka rage, wato jihohi takwas, inda za mu kawo muku waɗanda suka samu nasarar wato cinye waɗannan jihohi na zaɓen shugaban ƙasa wanda aka gudanar da shi a ranar Asabar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2023. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraro za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin giza ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da nuna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Mun gode, bisalam.